Babu ruwan da sunan kowace jam'iyya, kowace jam'iyya babu ruwan da ita. Wane ne ya goyi bayan adalai? Ranar Alhamis da ta gabata, yau kwana 6 ke da daidai, hukumar tsaro ta farin kaya ta gayyace mu. Alhamdulillah, ina da cikin wanda muka wakilci ɗariƙar Tijjaniya. An gayyace yin Izala da girma DSS ya zauna da a kan ƙadiyoyi da suka faru guda biyu. Mun faɗi matsaya ta ɗariƙar Tijjaniya, saboda na ce majalisar shura, ina magana ɗariƙar Tijjaniya. Matsayar ita ce duk wanda ya saba wa shari'a a hukunta shi, ko a cikin yake. Mun yi sacrifice ɗinsa, kowane ne, kuma mun faɗa. Ai abin nan da liman yake cewa tested and trusted, ko? Ai mun gani, mu ne daga cikinmu mutum ya keta alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Halifan Tijjaniya na lokacin, shugaban majalisar shura, Khadimul Qur'an, marigayi Shak Isa Rabiu, ya siyi mota sabuwa dal, ya ba da maƙudan kuɗi, ya ɗauki nauyin waɗanda za su tashi daga Kano su je har Nasarawa State su kamo wannan zindikin da ya yi su annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka kamo shi, aka kawo shi Kano, aka yi masa hukunci, kuma aka ja kulle shi, har yanzu yana gidan yari. Mun yi ba ba? Wani yaro daga cikin mu, daga cikin mawaƙa, ya muna da ladabi, muka goyi baya, muka yi rubdugu, sai da aka kawo shi aka hukunta shi. Ɗaya daga cikinmu, Malam Abdul.